Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, ta babbar rana ƙwarai da gaske, rana ne wanda ta kasance 16 ga watan Janairun shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, tabbas akwai bayanai da ya kamata a ce mun dube su, duk da ana iya cewa shawagi za mu yi a duniyar ƙwallon ƙafa. Tashin hankali ne kawai ba ma so a zauna lafiya. Shine daman mu, shi yasa kawai za mu yi wannan shawagin mu ɗan tattauna abin da za mu iya taunawa, duk da dole za mu mai da hankali kan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Racing Santander. Duk da wannan wasa ne wanda ƙwarai da gaske abubuwa sun faru a cikinsa. Za mu dubi bayanai tare da mai da hankali akan sansanin ƙungiyar ta Barcelona, ababen da suke faruwa ko shakka babu. Dan abubuwa suna nan suna faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan wannan nasarar da suka samu ƙwarai da gaske akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Racing Santander, wanda fa a farko da alama ta ɗan yi tutsuwar ƙungiyar ta Barcelona kafin Barcelona ta yunƙuro ta zo kuma ta samu nasarar murƙushe wuyansa a ƙarshen wannan kara gabaki ɗaya. Za mu dubi bayanai dalla-dalla ƙwarai da gaske, za mu mai da hankali kan yanayin yadda abubuwa suke tafiya a birnin Barcelona a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu dubi birnin Madrid, don ka sani a kwanakin baya bayan nan tabbas akwai bayanai da suke yawo gabas da yamma, kudu da arewa a birnin Madrid dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai bayanai Alhajin Allah Arbeloa ya karɓi aiki, amma abubuwa ba su sauya ba. Don haka akwai burbuɗin bayanai da suke ci gaba da fitowa, musamman bayan an samu wata ƙaramar ƙungiyar anguwa ta samu nasarar murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey da suka murza kamar yadda ka sani. Za mu dubi bayanin da muke ɗauke da su, bayani kan makomar mai horaswa wato Arbeloa, har ma da yunƙurin Real Madrid na ganin ta ka sabon mai horaswa, masu horaswa da ake alakanta ta da su a halin yanzu, duk muna ɗauke da bayani a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai da suke fitowa a sansanin Arsenal. Kwarai ku da gaske, kasan su ma sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma akwai bayanai a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan lamarin ɗan wasa Declan Rice, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Eh, ƙwarai kuwa, za mu dubi waɗannan bayanai kan Declan Rice a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, har da kalaman Tijjani Reijnders, ɗan wasan tsakiya na Manchester City, kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea su ma, musamman kan maganar raunukar 'yan wasa da jinyar su kamar yadda ka sani, tunda ka san mun ka bayani na cewa akwai 'yan ƙwallo da suke jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ba ma na rauni ba kaɗai, har waɗanda ba su da lafiya, la'akari da cewar an samu wata matsala a cikin sansanin ƙungiyar wanda ya sa 'yan wasa da dama suke fama da rashin lafiya a cikin sansanin wannan ƙungiya. Duk za mu dubi waɗannan bayanan, har ma da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Shirye-shiryensu na tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester ya riga ɗauki ɗumi a daidai wannan gabar. Amma fa hankalinmu zai fi karkata ne kan al'amarin da ya shafi maganar masu horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tunda ka sani suna zawarcin sabbin mai horaswa, kuma wannan jadawali yanzu ya fara ɗaukar saiti, tun daga bayanai sun fara fitowa kan maganar masu horaswa da ƙungiyar ta Manchester United take buƙatar ɗaukowa a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa na ƙarshen kakan wasa kenan, tunda ka san za a murza gasar cin kofin duniya, tana ganin cewa akwai masu horaswa da za su kasance sun bar aikinsu bayan wannan gasa, to tana tunanin a nan ne ita ma za ta baza koma domin kame horaswan da ya dace da abin da suke sanyi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Za mu dubi duka waɗannan bayanan, alhajin Allah, ka kasance tare da ni kawai. Amma kafin mu je ko ina, mu dasa aya a ƙasar Morocco, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Mun yi adabo da gasar cin kofin nahiyar Afirka kamar yadda ka sani ƙwarai da gaske, duk da akwai sauran wasa ɗaya da yake dakon mu wanda dole za mu cika ƙa'ida sakamakon cewar an ka sabon tsarin murza wasan gurbi na uku a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Amma ka sani, ka san wani lokaci in ka zauna in kana tunani, wani abu yana iya zuwa maka da baka tunanin sa lokacin da kake wani abun kuma, to sai kaga in har ka saka shi a cikin lissafi ta hanyar da ya dace, sai kaga an samu wani abu da ake buƙata ƙwarai da gaske. Haka kawai na ji ya kamata in koma in sake kallon karawar Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco. Duk da na bibiyi bayanai sosai dangane da wannan kara, dan fa tabbas na gane cewar alƙalin wasan nan ya binne mu. Alƙalin wasan nan ya binne mu. Alƙalin wasa ya binne mu. Kai alhajin Allah, mun sha wahala. Wallahi na gama mun sha wuya, amma korafin mu babu abin da zai wallahi.
Ba abin da zai, sai dai mu yi ta bayanin duk da za mu yi, amma babu wani takamaiman abu guda ɗaya da zai canja dangane da wannan al'amarin. An riga an gama da mu kawai, an gama da mu, magana ya riga da ya ƙare. Amma ka san tun daga wannan katin gargaɗi da aka ba wa Calvin Bassey, mai horaswa Eric Sekou Chelle cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya su da gida. Shi da kansa yake musu su koma baya, su koma baya, saboda ba za mu iya buga ƙwallo kamar da muka saba buga ba, la'akari da cewar mu salon mu shine turawa muke yi gabaki ɗaya, mu tara abokan kara a gida, mu yi wannan high press ɗin a turanci gabaki ɗaya. Ka gane lissafin ai. To in har ya zama da cewar ɗan wasan ka na baya wanda kake ji da shi yana da katin gargaɗi ɓangaren tsaron baya da suke tun minti 13 ne ina ga ko, to in har ka fita ka ya zama na cewar ka sai da rai ne, ka ɗauki bindiga ne ka ba mutum ka ce masa ya harbe ka, kai kuma ka fita da gudu, kaga an samu matsala ne, yana iya samun ka. To wannan katin da aka ba ɗan wasa Calvin Bassey, a tsoron Eric Sekou Chelle kada mai zama da cewa mun fita mun bar Calvin Bassey da makaman yaƙin da za a iya karɓa a wahalar da Super Eagles ta Najeriya, shi yasa ya ce mu dawo. Kuma katin gargaɗin ma ka duba ga me ya faru mana tsakani da Allah da fi sabilillahi wa rasulihi a wannan wurin. Calvin Bassey shine yake gaban ɗan wasa Ibrahim Diaz. Ba da gangan ya saka hannun nan ya duke shi ba, a garin gudu ne hannunsa ya dawo. Dan hannunsa ya dawo sai a bashi katin gargaɗi. Saboda Allah kana iya hura ka ci akwai laifi a wurin, amma zance na maganar katin gargaɗi bata ma taso ba a wannan al'amari. To na fahimci cewa tun wannan katin gargaɗi shine abin da ya ji gurgula mana wasa. Tun daga nan muka gagara gane komai muka, tun daga nan shikenan lissafin mu gabaki ɗaya riga kwaɓe a wannan kara da muka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kamar yadda ɗaya daga cikin 'yan jarida ne masu sharhi akan wasanni da ake fafata a ƙasar Morocco, ɗan asalin ƙasar wato Faransa ne ina ga ko ya faɗa, ya ce kai a ɗauki kofin nan kawai a danƙa a ƙasar Morocco, kowa ya samu sauƙi, shikenan kawai a tafi gida, magana ya riga da ya ƙare, a san cewar an ba su kofin, ba sai an ci gaba da wahalar da mutane suna taka wasanni suna jin jiki ba. Babana da na zauna ina bibiyan bayanai a shafin Twitter, na kalli faifan bidiyo ɗaiɗaiɗai har guda 12 da wani ya wallafa na hukunce-hukunce da alƙalin wasa yanke wanda ya kamata Super Eagles ta Najeriya ta samu wannan hukuncin ne, amma alƙalin wasa duka ya danƙa su wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco. Abin da ya dame ni shine ko har da su bugun kwana ba bugun lungu ba, billahi lazi bugun lungu zai ƙwace ta ce nasu ne. Ƙwallo an ɗauka an tafi, malam, ba wani abu da ya faru ba, alƙalin wasa sai ya busa ƙwallo ce a dawo, akwai laifin da aka yi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco. Hasali ba a wani mataki su kansu ƴan wasan akwai abin da ya hura ma tambayar da suke wai me ya faru ne ka tukuna ma. Nace to dama an ɗauki huri kan an ba ɗan asalin ƙasar Ghana, ai sai abin da muka gani yayi. Wallahi tallahi muna ruwa, kuma shine abin da ya faru. Nace shi dai yanzu an bar mu da ƙorafi kawai, kai dai kuma ƙorafin namu na banza ne, ba abin da zai mana, an riga an gama da mu, an gama da mu. Kuma kaga Brahim Diaz nan, billahi lazi Brahim Diaz ya kamata a ce an bashi jan kati ne ma wannan kara, dan ya aikata laifuka ɗaiɗaiɗai ina ga har guda uku zuwa huɗu da ya kamata a ce an bashi jan kati ya fita a karawar gaba ki ɗaya. Ya karɓi katin gargaɗi, akwai abin da ya shi da kansa ya san ya riga ƙure matakin wato laifuka da ya kamata a ce a tafka, kuma an bar shi a wannan kara. Shi da kansa ai daga wannan ana wucewa alƙalin wasan ana ci gaba da taka wasa, canji na gaba ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco ta cire shi, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya sani an gama ɗaga masa ƙafa, an gama tausaya masa, an kuma ƙyale shi ne kawai ya ci gaba da taka wannan kara. Alhajin Allah mun sha wuya fa. Wala ni sai da na sake kallon wasan ma na tausaya Super Eagles ta Najeriya, dan mun ga ta kan mun sha wahala ne kawai a wannan wasan. Shi kamar yadda na gaya maka jiya ne, wahala muka sha sosai fa, na gaya maka wahala na gani in faɗa. Alƙalin wasa yana murƙushe wuyan mu, ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco a filin wasan, ga mutane nan sun zo, duk dai abubuwan sai a hankali kawai. Mun gagara kuma buga wasan mu saboda ƙungiyar ta ƙasar Morocco alƙalin wasa ya ƙi barin mu mu sake jiki mu buga wasan yadda ya kamata. In an fara wasa sai a tsaya, ana farawa sai dakatar, ana fafutuka duk wani abu da ya kasance kashi 50-50, 50-50 kamar yadda masu horoshin mu suke faɗa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ake ba. To ta ina za mu iya ƙwallon namu ba tsakani da Allah dai. Yanzu ka ai kenan magana riga da ya ƙare, mun riga mun karɓi rashin nasarar mu, mun riga mun wuce wajen gabaki ɗaya. Kawai dai abin da na gani ne ya bani mamaki, na ga kamata in ƙara sake magana akai, kuma na sake magana akai. Billahi lazi abin ya bani mamaki. Dan ni zai wuya ma karawa mu da ƙasar Masar ɗin nan kalla gaskiya. Dan gasar cin kofin nahiyar Afirka kan na gama da ita. Ni dai kun sani dama in dai ba Super Eagles ta Najeriya ba ne take wannan gasar, ni ba kallo nake ba. Gasar cin kofin duniya ma dan gasar cin kofin duniya ne. Amma in dai ba Super Eagles ta Najeriya tana gasar ba, ai mun riga mun ban kwana da ita kenan. Ni in gama gaskiya ma ban taɓa zama na kalli wani wasa a gasar cin kofin nahiyar Afirka ba na wannan shekaran bayan na Super Eagles ta Najeriya. Duka wasan mu Duk minti, duk saka, duk daƙiƙa na kalla, amma ban kalli wasan kowa ba. Yauwa, saboda su nake yi duk abin da nake a wannan bayani na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Bayan su ni ban ma san kwa ban gama gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. To ƙungiya na ne ƙwarai kwa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, wanda fa mun ji jiki gaskiya. Mun sha wuya, an binne mu. An binne mu. Yanzu dai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu ji ababen da suke faruwa kafin kuma mu nausa sansanin Real Madrid. Barcelona dai sun ƙi yadda wata ƙaramar ƙungiyar anguwa ta jiƙa musu aiki gaskiya. Duk da mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona Joan Garcia ya taka muhimmiyar rawa a wannan kara na ga maka. Amma duk da haka Barcelona ta samu nasarar murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Racing Santander, kuma sun shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin Copa del Rey. Kwarai ku da gaske, shi kansa Flick da aka tashi a wasan cewa ya ji daɗi Barcelona ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey, amma ya bayyana cewa shi ya san me ya gani, shi yasa ya mana bayanin cewa tabbas wannan kara zai zo da wahala ga Barcelona, kuma shi yasa ya zo da shirinsa domin tunkarar wahalar da za ta zo a cikin wannan wasa da ƙalubale, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi abin da ya dace a wannan kara, amma dole jinjina mai tsaron ragarsa Joan Garcia saboda rawar da ya taka wajen ganin cewa ya dakatar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Racing Santander daga zira ƙwallo ƙungiyar ta Barcelona. Kai, ni kamar yadda nake faɗa kullum ne, wallahi ina ga da safe ne muke magana da Najib, nake ce masa kaga Barcelona sun ɗauki mai tsaron raga kowa yana bacci a nahiyar Turai. Wallahi Barcelona sun ɗauki mai kowa yana bacci kan bala'in nan. Mutum ne wanda ya kasance ainihin ƙwallon zamanin da ake buga duka ya iya ta. Zai tare maka, zai raba maka, zai kuma hana a zira ƙwallo a ragarsa. Maye ne fa gayan nan. Saboda yanzu ana maganar wasa shida, ko in ka haɗa da wasan hamayya na El Clasico, wasa ɗaya ne aka zira musu ƙwallo, wasa bakwai kai abuwa. A wasa bakwai da suka gabata ƙwallo aka zira masa a wasa ɗaya ne, ta kuma da wannan uban Highland ɗin da Barcelona suke buga. Billahi lazi ina ga maka. Da na kalli wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Racing Santander, na ga wasu ƙwallaye da ake cin sa duk sai a ɗaga satar gida, nace kai, gayan nan sa'a ne da shi ma, billahi lazi wanda ma ake cin nasa duk satar gida ake ɗaga. Duk satar gida su yaron sai su kaga sun haɗa lissafi mai kyau, wallahi sai a fitar da ƙwallo. Kalli ƙwallon farkon nan da suka sha, alƙalin wasa ya ce akwai satar gida. Aka sake dawowa na ga maka suka sake haɗa wani lissafi, nace Allah sarki yaro, wallahi yaran ta ne kawai. Yace Allah sarki yaro, yaro ba zai gane ba, wallahi ba zai gane ba. Gogewa kawai aka nuna musu a wurin. Ina kallon ƙwallon kawai dariya nake dangane da abin da yake faruwa ba a cikin wannan wasan. Nace to yaro yaro ne dai, ko ya aka yi da shi ba babu yadda aka iya. Kwarai ku da gaske, yanzu dai magana ya riga da ya kare. Dan Barcelona tabbas ta riga ta shiga zagaye na gaba, kuma kamar yadda na faɗa wannan kofi nata ne sayan da ta yi da shi, duba da cewa an riga an sallame Real Madrid a wannan gasa ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin Copa del Rey. Barcelona nasarar da ta samu ya tabbatar da cewa za su yi dakon jadawali da za a hudda a ranar wato Litinin, kamar yadda ka sani, a wato dangane da wannan gasa na cin kofin mai gasar cin kofin Copa del Rey. Muna jinjina mai tsaron raga Joan Garcia wannan kakan wasa, amma ka san wa muke manta? Eric Garcia. Dan sunansa ɗaya ne na ga shi yasa. Eric Garcia wannan kakan yanzu wasanni 28 da suka gabata da Barcelona ya murza su baki ɗaya, kuma ya fara 27 daga cikin waɗannan 28 ɗin. Nace Allah ya biya mai lafiya. Allah ya biya, kar dai ya zama da cewa an zo wani mataki kayan jiki ka faɗi ne. Dan ka sai ga rauni sun ya sa mutum ya yanki jiki shi kaɗan sai a faɗi. Ƙarya ya ƙare kenan. Ƙwarai kuwa ƙarya ya ƙare kenan, amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ɗan wasa Eric Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ya kasance ɗan ƙwallo mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan, tun daga ma ƙarshen kakan wasan da ta gabata, la'akari da rawar da ya taka tare da gudumar da ya bayar ko shakka babu. Rafinha, wanda ya kasance ɗaya daga cikin kaftin kaftin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya taka wasa a wannan karan. An bayyana cewa kafin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da suka yi a gasar cin kofin Spanish Super Cup, wannan wasan ƙarshen, ya dakatar da jerin 'yan wasan ƙungiyar a ɗakin canza kaya. Ya ce musu kai ku dakata. Kusan me, wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci kuma dama ce a gare mu na ganin mun ɗauki fansa akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tare da tabbatar da cewa mun karɓar wa Yamal mutuncinsa da aka ƙwace masa a karawan da aka yi wasan farko tawagar 'yan wasan Real Madrid suka ci zarafin wannan ɗan wasa. Abin da ya gaya musu kenan. Yadda kitebur yake ƙarya suke, ba zai yi ba. Su ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona suka sayi wannan ƙwarin gwiwan da ya ba su, suka fita filin wasa suka nuna ƙwarai da gaske sun saurari bayani da daga bakin ɗaya daga cikin kaftin kaftin na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. An ce har da Araho, na ce Araho kan hayaniyar banza, shi ma so yake masa bayani da zai ba shi ƙwarin gwiwa ne.
A rawo yanzu daga wani ya zage shi kawai sai a ce maka ya tafi Jerusalem. A to kun sani ai ƙaramin aikin sa ne. Su bana ne suke tura shi, ni bana da daga da asuba ya zo na min magana. Na san cewa yayi bacci ne aka doke Super Eagles ta Najeriya. Wallahi tallahi nace ba damuwa, akalla mu mun ga wasan kusa da kamar ina suka je, sai ka gaya mana. Yawa, ka gaya mana inda kamar suka je, muna sauraron ka. Rafinha tabbas an bayyana cewar Hansi Flick ya yarda da shi 100% ƙwarai da gaske a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma an bayyana cewar ya zama da shine mutum guda ɗaya tak da Hansi Flick yake ɗora yadda a kansa 100% a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Da ce kar ma ya ɗura mana wannan mutumin da ya iya koma. Kasan a wasan da aka buga wasan ƙarshen nan na Copa del Rey na Spanish Super Cup akwai wani ƙwallo da Vinicius ya ɗauka tafi. Rafinha ne ya raka shi har cikin akwatin yadda na 18 ya je kafin Vinicius ya buga ƙwallon ya kwanta buga ƙwallon a jikinsa ta fita. Ya ce billahi lazi ma ba zai taɓa yi maka haka ba. Zai dai bi iya wanda zai iya bi, amma ya raka mutum tun daga inda ya ɗauki ƙwallo ɗan bala'in nan ya bi shi har cikin kuma ya kwanta ya karɓi ƙwallon. A kai haba, wannan in yi sau ɗaya ai mutanensa masu tallata shi za su yi ta mana bayani akan ƙoƙari da yake a cikin sansanin Barcelona wajen tare gida. Billahi lazi, amma ga wanda yake ba ruwan kowa da shi. Rafinha kenan. Rufa'i yana ƙoƙari ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tabbas shugaban magoya bayan Barcelona ba na ya tambaye ni dangane da maganar rajistar ɗan wasa Joao Cancelo. Yanzu haka in ka bincika shafin gasar cin kofin La Liga zaka ga cewa wato ɗan wasa Joao Cancelo an ma riga an yi mar rajista. La'akari da cewa tun da daɗewa Andreas Christensen ya samu rauni wanda tabbas ana ganin cewa rauninsa na dogon lokaci ne, hakan ya buɗe ƙofa Barcelona tun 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 ta san cewar tana da gurbin da za ta yi amfani da shi a cikin sansaninta domin yin rajista wa ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da za ta kawo ƙwarai da gaske a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa na watan Janairu. To gurbin da aka sanya ɗan wasa Joao Cancelo kenan yanzu haka a cikin sansanin Barcelona, kuma tuni ya shiga cikin wannan sansani wanda kai da kanka a duk inda kake zaune in ka bincika shafin gasar cin kofin La Liga ƙwarai da gaske a shafin su na intanet zaka ga cewa an yi wa ɗan wasa Joao Cancelo rajista, kuma dole zai murzale da ƙwarai da gaske idan Hansi Flick yana so a karawar da za su yi a ƙarshen wannan makon. Ya ma shiga cikin tawagar Barcelona da suka murzale da a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Racing Santander a gasar cin kofin Copa del Rey. Kwarai ko da gaske shi ba wata matsala ta maganar rajista ko na minti guda a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kai yanzu mu dangana sansanin Real Madrid mu ji nan kuma hauragiyar menene ake kafin mu koma birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Akwai wani bayani da ina ɗan tafiye-tafiye na kawai ya zo gabana na tsaya na karanta shi. Dan na ga bayanin an ce wanda ya yi maganan fitaccen mai horaswa, fitaccen mai sharhi ne kan wasanni ƙwarai da gaske a ƙasar Sifaniya. Nace to fitaccen mai sharhi kuma wanda duk ƙasar Sifaniya an san shi, kaga dole mu tsaya mu ji menene abin da yake faɗa. Ka san wani lokaci ba wai kai abin da kake so ko abin da ka sani ba ne abu mafi muhimmanci, a'a. Akwai waɗanda in sun yi magana ka tsaya kawai ka saurara ka ji menene abin da yake faɗa, ka ga yadda za ka koyi abu ɗaya ko biyu daga cikin ba'asinsa, sai ka ƙara gaba. Ka gama da shi kenan ba, wallahi ka gama da shi har abada. Shi dai yayi bayanin sa kawai ka zauna ka shiru, kar ka ce masa, kar ka masa musu ma. Ya faɗa ya faɗa ya faɗa sai ka ce to shikenan, to shikenan, to shikenan. In ka ƙara gaba sai ka yi nazari akan abu. Yau ka ɗauki darasi mai kyau a cikin wannan bayanin nasa. Nace to fitaccen mai shari'a a ƙasar Sifaniya ko ai mai gidanmu kenan, tunda shi sharhi yake. Nace bari in tsaya in ga me ke faɗa. Ka san me ya faɗa? Cewa a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wannan ce tawaga mafi muni da ya taɓa gani a tarihi kamar da ya bayyana. Ya ce tabbas akwai babbar matsala a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid kamar yadda ya bayyana, musamman yake da aka tashi a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete, albasa ne ma ni ko Albacete ne, Albacete ƙwarai. Wannan karan ya bayyana cewa mai horaswa ne shine ya fito ya ce laifinsa ne, kaga kamar ya ɗauki nauyin abin da ya faru a cikin wannan wasan kenan. Ya bayyana cewa in dai har mai horaswa zai fito ɗauki nauyin abin da ya faru a karawan wannan karar a fili, ya nuna cewar 'yan wasan sun ba da iyakacin abin da za su iya bayarwa 100% a cikin karawar da suka yi da ƙungiyar ta Albacete kenan. Abin da ya faɗa kenan, yake to ko in dai wannan shine iyakar iyawansu to gaba ɗayansu ba su da amfani, kuma wannan ita ce tawaga mafi muni a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, saboda nagartarsu bai ma kai su taka wasa wannan ƙungiyar ba. Nake ni dai ba ni da ja gaskiya, saboda kamar da na ga maka karawa da Albacete, billahi lazi babu uzuri ko na minti guda, babu uzuri. Maganan nagarta sun fi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete, maganan iyawa sun fi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete. Ko da tawagar 'yan wasa kai ko da mai horaswa ko ni ne a bakin layi, ya kamata a ce 'yan wasan Real Madrid su da kansu ma sun horas da kansu sun samu nasara a cikin wannan kara. Ka fara da Vinicius Junior, Ka fara da Gonzalo Garcia, Arda Güler na wannan filin wasan, ka fara da Federico Valverde, Dean Huijsen da Raul Asensio a ɓangaren tsaron bayan ka, ga kuma Lunin wanda mun jinjina masa a manya-manyan wasanni da tsare raka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a shekarun baya bayan nan. A ce ka gagara doke Albacete wacce take mataki na 17 a gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Spaniya. Ban ga laifin wannan mai shirin ba da wannan kalaman. Kalaman ya zafafa saka ƙwarai da gaske, amma akwai abin da dole sai an zafafa din, saboda ya kamata a zafafa la'akari da matakin da ƙungiya take, kuma la'akari da abin da suke a wannan mintin da suka tsinci kansu. An bayyana cewa wai yanzu haka 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid jira suke ranar Asabar ta zo domin ganin cewa sun mai da martani, duk da an bayyana cewa yanzu haka mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid sun shirya tsab domin zaunar da 'yan wasan su ga musu cewa kai, ba ku da kunya gaba ɗayan ku. Kun ce mana matsalar mai horaswa Xabi Alonso ne, to yanzu ya tafi. Sun ce musu yanzu duk abin da ya faru, duk abin da ya faru laifinsu ne 100%, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. Na ci a'a, yanzu dai mu 'yan kallo ne, saboda ai kun ce mai horaswan shine damuwa, muka ce ba shi ba ne, yanzu ya tafi. Tsakaninku da 'yan wasan, duk abin da kuka yi, mu za mu zuba ido ne mu ga yadda abubuwa za su kasance ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sosai ma kuwa, an ce yanzu mahukunta a sansanin Real Madrid sun yarda cewa ƙungiyar ta taɓa ƙasa bayan rashin nasara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete wasan da suka murza. Suka ce sun yarda a matakin muni yadda abubuwa suka munana, to ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta taɓa ƙasa yanzu haka, kamar yadda rahotanni suke fito a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. An bayyana cewa shirin Madrid dama shine, kamar yadda muka faɗa kwanakin baya bayan nan, ta ba da aiki wa mai horaswa Arbeloa daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, inda fa tabbas har yanzu suna da yadda 100% a kansa. Kuma an bayyana cewa rashin nasarar da suka suna ganin cewar kawai abu ne wanda ya zo akan hanya ya faru, kuma za a shawo kan lamura, duba da cewar akwai watanni 4 yanzu haka a gaban mai horaswa Arbeloa domin ganin cewar ya ba da tallafin da Real Madrid take buƙata a daidai wannan lokaci. Abin da suke gani kenan. Eh, abin da suke gani kenan kamar da bayanan suka nuna. Nace to ai shikenan, kun tabbatar wa 'yan wasa dai bayani guda ɗaya shine babu Alonso yanzu su ne, kuma kun riga kun ga jerin, ko in ce kun ga mai horaswa, menene sunansa, Arbeloa, tabbas cewar yana da aiki ja a gabansa, tunda akwai kofuna guda biyu da ya kamata ya ci gaba da yaƙin lashe su ba tare da an samu wata matsala ba. Duk da cewar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, mahukunta sun riga sun gaya masa cewar babu maganar cefano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sun gamsu wannan tawagar ta kai a ce sun yi yaƙin neman lashe dukkan kofin da suke buƙatar lashewa a wannan kakan wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To ai shikenan. To ai shikenan. A lokacin da suke wannan bayanin ba, akwai rahotanni da suka fito daga ƙasar Jamus da ke alakanta ƙungiyar ta Real Madrid da ɗan wasa Erling Braut Haaland, wanda shugaban ƙungiyar Florentino Perez shine mutumin da yake nuna sha'awarsa ƙarara a fili da ganin sun cefano Erling Braut Haaland. An bayyana cewa ya ma riga ya tuntuɓi ɓangaren ƙungiyar ta, wato ko in ɓangaren ɗan wasa Erling Braut Haaland, domin su san ina ne zancen ya kwana kan al'amarin sauya shekarsa daga Man City zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Nace ikon Allah, baka da mai horaswa kana ƙoƙarin yin cefane, wanda hakan ya nuna maka kai tsaye cewa ba wai abin da mai horaswa yake buƙata shine mafi muhimmanci ba, a'a, abin da shi shugaba yake so kawai, shi yana son Haaland kawai ya siyo Haaland. Ya fita ya ga ɗan ƙwallon da ya burge shi, ba zai kira mai horaswa jiya ya kake ganin nagartan wannan taka, a kawai shi ne ya saya kawai, shine damuwarsa. Allah ya biya Madrid, ina gaya maka kai dai bari Madrid akwai rikici a gaban su ba, wallahi na ga maka Madrid akwai rikici a gaban su. To yanzu dai ga Arbeloa gajin aiki a gaban sa, duk da yanzu haka akwai rahotanni da suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mai horaswa Jurgen Klopp da suke kallo da ido ɗaya, ana ganin ƙofar sa a buɗe take yanzu haka, idan har ƙungiyar ta Real Madrid za ta iya fito da wani bayani na musamman, yau ta fito da wani bayani mai ƙarfi na cewar za ta ba shi dama domin ganin cewar ya zo wannan ƙungiya ya horas da 'yan wasanta. An bayyana cewa yanzu haka yana jin daɗin zama da aiki da yake a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Kwarai ku da gaske yana jin daɗin sa 100%, amma kuma an bayyana cewa akwai wasu ayyuka guda biyu da yake dako, wanda idan har aka yi masa ta yadda ya dace yana iya barin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta, ko in ce sansanin ɓangaren Red Bull. Kasan akwai jimilla kamfanin nasu na Red Bull, wanda akwai ƙungiyoyi da suke ƙarƙashin jagorancin wannan kamfani, Salzburg da RB Leipzig duka suna ƙarƙashin jagorancin wannan kamfani ne. To shi da kamfanin yake aiki, da uwar kamfanin gabaki ɗaya. An ce yana jin daɗin aiki a wannan wurin, amma kuma idan Real Madrid ta bugi ƙofansa da ta yi mai kyau, Idan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Jamus ta tuntuɓe shi da tayi mai kyau, zai iya yin nazari akai domin ganin cewa ya karɓi aikin horas da ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Nace ikon Allah, rahotanni da ƙasar Jamus, ƙasar ɗan ƙasar Jamus ne. Rahotanni ne da ƙasar Jamus ƙwarai da gaske, maji masu tushe. An bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin tabbas ƙungiya ce wanda ake ganin tana nan tana nazari akan wannan al'amari ita ma. Nace to ba Jurgen Klopp zai dawo kenan. Wallahi ya je Madrid shi ma, billahi Jurgen Klopp ba shi da hankali ba. Shi zai iya irin ta sa Alex Ferguson ya ɗauki takalmi jefa wani ba. Wallahi in ka ba shi ban to shine dai, amma bari mu jira mu gani. Wannan duk bayanai ne kawai da suke ta kai komo a cikin sansanin ƙungiyar, tun daga shi Kylian Mbappe an bayyana cewa shi ma da yiwuwar zai iya rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante da Monaco sakamakon rauni da yake fama da shi, tun da yana son murmurewa ne kafin ya dafa fagen daga. An bayyana cewa wasa da ya taka a karawar ƙungiyar ta Real Madrid da Barcelona El Clasico, ya dage ne kawai ya murza wannan wasa ƙoƙarin da yake na ganin cewa ya ceto mai horaswa Xabi Alonso daga rasa aiki, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kai namu ne, mun sani kai ƙoƙari Mbappe, gaskiya kai ƙoƙari. Eh, ba irin su waɗa ba, kai gaskiya kai ƙoƙari. Eh, in na can haka shegen gari wanda muke da shi ya san da shi muke. Yawa ba kai, amma kai kai ƙoƙari gaskiya, ka dage ka ci ƙwallo da yawa. Wannan kakan ka sha kusan bol 30 ƙarƙashin jagorancin wa Xabi Alonso, dole a tafa maka. Yanzu bari mu dangana birnin Manchester mu ji su ma ya suke ciki kan maganar mai horaswa da suke ƙoƙarin kawowa na dindindin. An bayyana cewar tun daga barin mai horaswa Ruben Amorim ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yanayi a sansanin atisayen ƙungiyar ya sauya gabaki ɗaya. Nace to ai shikenan, abin da ake so kenan dama, idan har ya tafi to abubuwa sauya. Tunda mu mun fahimci cewa dama matsalar Man U Amorim ne, yanzu in ya tafi matsala ta kare. Shi yasa wasa biyu da suka buga karawa da Burnley da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, kaga babu matsaloli, sun samu nasarori a cikin waɗannan wasannin ƙwarai ku da gaske. Nasarori suka samu, saboda na ga kamar sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley 2-2, Brighton kuma ta doke su ci tak mai ban haushi, shi ma nasara ne saboda Amorim baya nan. An buga 'yan wasan baya huɗu, an buga Patrick Dorgu a inda ya kamata ya buga, su da Lisandro Martinez, kowa ya abin da yake so. To yanzu shugaban ƙungiyar manya ne turo bayanin nan, yana ta surutun sa, ni wallahi ba ma san ya kai bacci bar komai ba. Na yi dariya na ne kawai, na gaji na rabu da shi. Yau shugabannin ƙungiyar, yau dan shugabanni ne da su. Manyu matsalan ta yafi ƙarfin shugaba ɗaya. Shugabannin ƙungiyar Sir Jim Ratcliffe da shi da iyalin Glazer, wato Joe Glazer babba daga cikin su kenan, an bayyana cewa sun dangana domin gana a ƙasar Ingila yanzu haka. Yauwa, za su gana a ƙasar Ingila. An bayyana cewa haɗuwarsu a ƙasar wato Faransa an canja ta ne, an mai da shi ƙasar Ingila, saboda ba sa so su kawo wani tseko Michael Carrick a shirin sa na tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester, so suke su haɗu da shi a wannan birni na Manchester, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace gaskiya ne, ku haɗu da sabon mai horaswa, ku ba shi ƙwarin gwiwa, ku gaya masa bayani akan abin da ba ku sani ba. Sun san ƙwallo ne? Ba sani ba. Za su faɗa masa bayani akan abin da ba sani ba, sai zuba sarautar Allah ido su ga shi kuma ta ya za a yi ya ceto al'amura a cikin sansanin Manyu dan su ɗan samu ƙofar shan iska. Wala na ga maka yanzu haka gane na ma shiru, na ga wani bayani da yake yana cewa dama bai kamata a ba Carrick aikin ba, amma dai za su jira su gani. To na riga an bashi yanzu kan kai dai ka rige shi darsa, ba za ka fito ka zage shi kamar yadda kake zagin Amorim ba, mun sani ai. A to shine ce wai an bayyana cewar yanzu haka Manyu ta koyi darasi daga ɗauko mai horaswa Erik ten Hag da shi da mai horaswa Ruben Amorim. Yanzu ba maganar ɗauko matasan 'yan wasa irin matasan masu horaswa kai irin masu taso wannan wanda ba su da cikakkiyar gogewa kuma ba su shiga cikin jadawalin fitattun masu horaswa a duniyar ƙwallon ƙafa ba. Yanzu an bayyana cewa jadawalin da suka hito akwai sunan mai horaswa Thomas Tuchel, akwai Oliver Glasner, Roberto De Zerbi, Carlo Ancelotti da Marco Silva mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Wai su ne fitattun masu horaswa. Ka ji wai Marco Silva ba wanda yake Fulham suna na nawa. Ka ji De Zerbi wanda yake ƙasar Faransa ya tara tawagar 'yan wasa na 'yan me ake cewa ne kan masu cin zarafin mata. Su ya tara a wurin ba suke ƙwallo kawai. Oliver Glasner a Crystal Palace dan ya ci gasar cin kofin FA shikenan. Shi yasa nake muka ni fa babu yadda za a yi in taɓa ɗora yadda tare da amincewa cewar wai Omar Berrada da shi da Jason Wilcox za su ceto lamarin Manyu da kame kai ina waɗannan mutanen, ai sai dai rabo, gaskiya sai dai rabo. Kaga Tuchel mai horaswa ne wanda ƙwarai da gaskiya horas da fitattun ƙungiyoyi, ya horas da Bayern, ya horas da Chelsea, ya horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Haka zalika shi ma Carlo Ancelotti duk ya taka irin wannan rawa. Waɗannan kana iya saka ce masu horaswa ne fitattu a duniyar ƙwallon ƙafa. Amma ka san me? Ba wai dan ina son ba mai fafra ba, ba wai dan mutumi na ba ne. Allah shine zai dace da lamarin Manyu. Billahi lazi, duk da shi da kansa a wani lokaci ya ga Ole Gunnar Solskjaer ya ce aikin duk duniya ba aikin da ya kai na Manyu wahala.
Yace ba zai wannan aikin ba. Shi da kansa ya faɗa. Amma in manyan suna da washi, ya kamata su je su lallaba su ɗauko shi kawai. Zo su ga yadda abubuwa za su kasance. Duk da shi ba mai horaswa ba ne da zai tsaya ce maka zai bayani kan dabaran wasa, salon wasa da ha shi zai haɗa maka kan 'yan wasan ka ne sa kowa taka rawa a matakin 100%. Daɗin ba mai furfura kenan. Ƙwarai ku da gaske. Amma kuma ni tambaya na shine, ka gane? In tambaya na shine, idan suka ɗauki ɗaya daga cikin masu horaswan da suke tunanin fitattun masu horaswa ne a duniyar ƙwallon ƙafa, suna tunanin ba za su daki teburi su ce musu bayanin da suke akan abu kaza ba haka ba ne kamar yadda Amorim yi, in dai har ba su da aniyar kashe kuɗaɗe a wasu lokuta? Shine tambayar. Wala in dai zaka ɗauko fitaccen mai horaswa yanzu, ba kai ba ne director, in kai ne mai ƙungiya, za su daki teburi su ce ma ƙarya kake, akwai abin da suke so ai a wuri kaza kuma sai an yi. Idan baka ba, sai da irin wannan rabuwar da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Amorim, ko rabuwar da aka yi tsakanin Enzo Maresca da ƙungiyar ƙwallon gaba ta mai Chelsea. Ƙwarai da gaske haka suke. Su za su ce lalle lalle, saboda in ba su yi nasara ba, kai ne za a zo a samu kai mai horaswa a ce maka ga dalili me yasa ba a yi nasara a wuri kaza ba, laifin ka ne. Ba mai neman wani dan wasa. To shi yasa dole in dai har kana so ka kare kanka, ka daki teburi ka ce a yi maka abu kaza, in ba a yi ba kuma ka ce ba a yi ba, ka sake dukan teburi ka ce ƙarya ake. Wallahi tallahi. A to, abu da mu jira mu gani ya lamarin manyan zai kasance. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Declan Rice, wanda ya kasance shi ma ɗaya daga cikin kaftin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sun ɗan samu wani muhawara tsakaninsa da ɗaya daga cikin masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ƙwarai da gaske a karawan da suka yi da Chelsea. Sun ɗan yi wasu 'yan faɗe-faɗe ne. Eh, ƙwarai ko da gaskiya, ƙoƙarin da ake na ganin cewa ina ga an dawo hutun rabin lokaci ne. Yace to wasan da ma Arteta ya ce wai tun daga ko minti 20 ne fara tunkarar, ya fara tunanin kara da Nottingham Forest, saboda ya san ya riga gama da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Yace to hayaniyar banza ma kenan. Duk da Tijjani Reijnders, ɗan wasan tsakiya na Man City, ya bayyana cewa har yanzu suna ganin cewa ƙwarai da gaske za su iya kamo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to a yi dai mu gani, ba faɗa a fatar baki ba. Liam Delap da shi da Jamie Gittens a cikin sansanin Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu ba su murmure daga rashin lafiya da suke fama da shi ba. Amma mai horaswa Liam Rosenior ya tabbatar da cewa Cole Palmer da shi da Reece James sun yi atisaye a sansanin ƙungiyar ta Chelsea a shirinsu na tunkarar wasa da za su murza a ƙarshen wannan makon. Romeo Lavia ya dawo atisaye, amma bai dawo cikin tawagar 'yan wasan Chelsea suna atisaye tare ba. Liam Rosenior ya ce kullum suna magana da masu horaswa ko da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya suna magana kullum, kuma in sun ga ɗan ƙwallon da ya dace da su, za su ci shi a wannan kasuwa. Duk da rahotanni daga majiya mai tushe sun ba da tabbacin cewa Rosenior har yanzu shi ma suna tattauna da ƙungiyar Chelsea kan maganar cefano sabbin 'yan wasan baya. An bayyana sunan ɗan wasa Marco Senesi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth tare da wato Jacobo Ramon, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To ai shikenan, za mu jira mu gani. Kwarai ko da gaske. Andy Robertson shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya bayyana cewa tabbas ƙofar sa a buɗe take sabunta kontragi a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool bayan sun bar tayi na ganin cewa ya sabunta kontragin nasa, ya kuma ci gaba da taka rawa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a 'yan takaitattun shekaru masu zuwa. Kai, a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.